Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Al'umma! Al'umma kayataccen kafce ne da kamfanin S-Record masu burbuɗan fassara suka fassara muku shi. Al'umma kayataccen labari ne akan wani gwarzon jarumi da kuma mahaifinsa da kuma ministan ƙasarsu. Gwarzon jarumi Adi yana yaƙi ne da ministan cikin gida akan nemawa manoman ƙasarsu da kuma matsinta 'yanci. Sai dai jarumi Adi bai tsaya nan ba, har ma da yaƙi da cin hanci da rashawa, nan ma bai ƙyale hatta mahaifinsa da ya haɗa kai da ministar ba. Sai dai ita ministar ba ta da wani imani da kuma tausayin talaka, ta yi zaɓe ne ta ci wannan kujera da ƙarfin tuwo don ta cimma burinta. Sai dai burin nata bai wuce na cutar da mutane ba. Ministan takan zuba ƙwaya a cikin ruwan ƙasar gaba ɗaya, wanda ƙwayar bata bar ma kifaye da ke cikin ruwa ba, balle ta bar amfanin gona a amfana. Tana kwashe kifayen ne saboda kasuwanci da ta haɗa da al'umma azzalumai 'yan uwanta a ƙasar tasu. Duk wanda zai kalubalance ta sai ta sa a sheke shi. Sai dai jami'i Adil ya haɗu da masoyiyarsa Mera, yayin da Mera ita ma ta rasa wanta, don ya fito zai gaya wa duniya gaskiya akan lamarin wannan kogi nasu na manoma, ta sa aka kwamishe shi aka sheke shi. Hakan bai ishi minista ba, sai da ta sa aka kwamishe kanwarsa Mera aka yi mata faɗe. Wannan rashin ɗa'a da aka yi wa Mera ya sa jami'i Adil ya rikice, sai gashi nan yana fito na fito da minista, ba batun shakkunta kuma ba batun ɗaga mata kafa. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar muku ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Al'umma na kamfanin S-Record don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, dan Allah ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da ku masoya da zarar mun.